Da ya zo na manzo Allah ya zo ne akan wanda ya sadu da iyali. Da haka kada a ɗauko kuma wata matsala ba saduwa da iyali ba a ɗora mutum hukunci irin wannan. Sai dai kawai mutum ya yi laifi ya istighfari ya je ya rama azumi ƙwaya ɗaya. In kuma an ɗauki ra'ayin mu na Malikiya, to kada shi abin da ya ce wa man amza, wanda ya wasa ya yi mazi ya rama ɗaya. Wa in tamada fa amna fa alaihi kafara. In kuma ya zarce hammani ya fito, to sai ya yi guda 61, 60 na neman yafiya, ɗaya kuma na ramuwa. Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya. Malam, idan ka rantse akan cewa mutum in dai bai daina wani saɓo ba, Allah ya hana wuta zai shiga. A'a, ba ka nuna wani mutum, sai dai ka ce duk mai saɓo kaza. Shi kuma saɓon fa sai idan guda biyar ne. Duk ragowar saɓo mai su sai dai in ya mutu ka ce in sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu. Amma mutumin da ya mutu akan ashirkul akbar, babbar shirka, ko ya mutu akan annifaqul akbar, babban munafunci, ko ya mutu akan alkufrul akbar, babban kafirci, ko ya mutu akan alfiskul akbar, ko ya mutu akan bid'atul mukaffira. Waɗannan biyar ɗin ka roƙi Allah, mu roƙi Allah, mu roƙi Allah, Allah sa kan mu mutu a ɗaya daga waɗannan biyar ɗin. Su ne aka yi alƙawarin wanda ya mutu akai ba zai shiga aljanna. Amma ko mai mutum yake yi, za ka iya tsorata shi, ka firgita shi, ka razana shi. Amma aqida Ahlus sunna, wanda ya mutu yana aikata kaba'ira fa huwa tata mashi'atillah, in sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu. To shi ma din ba za mu yanke ba. Malam, wai akwai bambanci tsakanin Abu Jahil da Abu Lahabin? Akwai. Abu Jahil sunansa Amr bin Hisham, shi kuma Abu Lahabin shine wanda yake daga gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunansa Abdul Uzza, shi ne ake kiransa kuma Abu Lahabin. Shi dan Abdul Muttalib ne, da baban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi babansu ɗaya. To shi na gida ne, shi yasa abin sa yafi zafi. Malam, wanda ya ci haƙƙin al'umma kamar shugaba, za a iya ce masa ɗan wuta? To, ta yiwuwa ya tuba kafin ya mutu, sai dai ka ce cin dukiya al'umma cin wuta balbal ne. Amma ba za ka nuna wani ka ce shi kai ɗan wuta balbal ba ne. Sai dai ka ce kai ka kiyaye kanka, cin dukiya al'umma cin wuta balbal ne. Nan lazina yakulu amwalahum zulma inna ma yakuluna fi butunihim nar. Cin zaka wa hukunci, shi kuma in ya ji hukuncin cin yana da hatsari sai ya daina. Amma ka ce kai dan wuta ne, ce saboda mai ka ce saboda ka ci dukiya al'umma, sai zama dan wuta. Ka ce ina jiya maka tsoron shiga wuta fan kana cin dukiya al'umma, to kaga tsoro kake jiya masa. Malam, tambaya ta ce, malam, duk sanda nake da kuɗi a jikina na fi yin ibada a nutse, ma duk sanda ban da kuɗi ƙwarin gwiwa ta a wajen ibada ba kamar sanda nake da kuɗi ba. Gaskiya mafi yawa mutane akwai masu wannan. Shi kuma wani in ya ji kuɗin ibada sai ta yi rauni. Shi sa aka ce akwai bayan Allah da talauci ke gyara su. In suka yi kuɗi musifa za Allah ka bar su a tsiyarsu. Wallahi sanda kuka yi kuɗi za ku ɗanɗana. Yanzu wani yana nan mugu ne ta yake Allah ka ban kuɗi. Lallazi da bakinsa za ka je yana faɗa billahi lazi na kuɗi tab za a ɗanɗana kuɗa. Shi kaga tun kan yi kuɗin ne sa ba ta da kyau. To yanzu ma roƙi wannan ya kuɗi. Ya gaya mana in ya kuɗi zai ci mutuncin maƙocinsa, zai ɗaura ɗan uwansa, zai buge wancan, zai make wancan, zai harba wancan, saboda ya yi kuɗi. Sai mu roƙi Allah ya kuɗi. Wannan mu roƙi Allah ya bashi. Akwai kuma wanda in yana kuɗin to shine zaka ji daɗi da farin ciki da annashuwa da taimakon addini da zuwa umara da ya tsaya da sai ka ma daina zuwa. Akwai bayan Allah da kuɗi ke gyara su, akwai bayan Allah da talauci ke gyara su. Idan waɗancan suka tsiyace to akwai matsala, waɗannan kuma suka yi kuɗi akwai matsala. Shi sa Allah bai yi tsarin kowa ya kuɗi a duniya ba.
Babu wata ƙasa, babu wata al'umma da za a ce duk masu kuɗi ne, sai dai a ce sun fi ƙarfin kayan more rayuwa. Ka fi ƙarfin abinci da abin sha da sutura da magani, amma dai haya kake ko? To kaga ai kana da nema, ko kuma bashi ka karɓa ka ci. To wannan da sauƙi. Duk fa wannan kuzuzutar da ake muna cikin talauci na cewa wallahi in ka je Turai wahalar da suke sha ta fita mu, saboda su komai din akwai, amma na siyarwa ne. Hayakin taba an ka busa sai ka biya haraji. Fito akan kana gudu akan hanya sai an tare ka an ce ina rasit ɗinka na haraji. Komai haraji, komai haraji, komai haraji. Za a baka wuta, za a baka ruwa, amma za ka ɗanɗana kuɗarka. To da ka ba wani guri da ka je ka samu rayuwa easy kawai a banza. Yasa ka ganin ba a zaman banza, saboda kana zaune za a ce kawo kuɗi, dole ka tashi ka nemo. To saboda haka kai yanzu sai mu roƙi Allah ya maka arziki, ya ci gaba da baka arziki, tunda ka fi zuwa karatu in kana da kuɗi. Wanda ya ce da fatan Allah ji kan magabata ya kuma ƙara malam lafiya. Allah subhanahu ya ambata alƙur'ani cewa babu saɓani a cikin alƙur'ani. Wani kirista ya nemi da a duba tauba, to kirista shi zai duba alƙur'ani? Kai ma dai wannan shiriri ta takata yawa. Ya wanda yake wajen abu shi zai ba da shawarar me za a yi? Ka gani? Mu da muke cikin mun ce babu. To shi da yake waje zai ce mana akwai abin da babu? Ka gani? Ba a cikin abu kake ba? Mutumin da ya ce Allah uku ne, shi ne zai gaya maka akwai saɓani a littafinka. Ya ce Allah uku ne fa, ya da ya ce kaza ne. To wannan ya je war nasa saɓanin tukunna mana. Har yaushe ilimin alƙur'ani da cin alƙur'ani zai gano akwai kaza ko babu. Wannan ya ce, malam ni nake yin hutu ranar Lahadi, ba ma zuwa kasuwa, amma duk sanda na fito ranar Litinin sai abokina su riƙa cewa jiya ka je coci ne, shi yasa sai ce to musu sai menene ko ba na jin daɗi, don Allah malam ai nasiha, don suka faɗa ba na jin daɗi, ina ganin kamar suna kafurta ni ne da wasa. Sai ka ce musu ba coci ka je ba, kawai dai ranar ne ka huta. Eh, tunda ai ba da mai hutu ran Lahadi ne yake zuwa, gwamnati ce ta ce a huta, kai kuma ba coci ka je ba, kaga ka huta ne. Inda ka huta da itikadin cewa wani addini kai wa hutun, to kaga wannan shine yake da kuskure addini. Amma ka huta ne dan ra'ayin kanka, ka zaɓi ranar da zaka huta, ba za ka kasuwa ba dan ka huta a gida, ka zauna da iyalanka su samu lokaci, kuma kaga Lahadi ce tafi dacewa, ai kaga ba wanda zai ce maka kayi da ba daidai ba. Da ya kamata masu zuwa kasuwan nan su dinga huta. Wani gaba ɗaya rayuwarsa zuwa kasuwa yake, kwana 365. Ba wata rana da zai shirya, ko yana da abincin shekara 50 sai ya je kasuwa. Gani yake kamar in bai fita yau ba za a ci babu shi. To wata ran kawai ka caɓa kwalliya, ka caɓa kwalliya, ka wanka, ka shefa turare, sai ta ce a da lafiya, ka ce a yau ina gida, bari mu ci gaba da hira kawai, yara ma su dawo mu ci gaba da hira. Isa ba ku ga lokacin da aka ɗan sa kofi ɗin nan ba, mata suka dinga godiya ga Allah cewa wata ta daɗe bata ga mijinta a gida ba sai lokacin da aka hana fita. Wani ko an gama kasuwa ba zai koma gida ba, sai a shimfiɗa tabarma, sai an yi magariba, an yi isha, an yi hira, an kai 11 dare, ya tabbata kowa ya yi bacci, sannan ya shiga gida kafin kowa ya tashi ya fita. Wanda ya ce kasuwanci na tara ce ‘yan uwana guda biyu suna ƙarƙashina kuma ba su da yadda za su yi, shine nake ji a raina kamar abin da nake ba su na abinci da na kashewa zai jawo min matsala kasuwanci na. A'a, taimakon wani da kasuwancinka baya jawo naka ikare. Akwai wanda yake da ɗan uwa sai Allah ya jarabce shi da son karatu, shi kuma ɗan uwan Allah ya jarabce shi da son kasuwa. To sai shi mai zuwa kasuwa sai ya ce maka to kai ka ci gaba da zuwa makaranta, ni kuma zan ɗauki nauyinka.
To ana tsaka haka sai kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ga dan uwana nan baya komai manzo Allah sai karatu, ni nake ɗaukar nauyin sa. Sai annabi ce la'allaka turzaqa bihi, me yiwa saboda shi Allah yake maka arziki. Saboda kan kana taimaka dan uwanka ba arziki ne yake karewa ba. Shedan ne yake ce maka zai kare, kai da kake ci bai kare ba, sai dan uwanka da yake ci ne zai kare. Wannan ya ce malam ina cikin wani hali ina buƙatar addu'a, to Allah iyaye maka wannan hali da ka shiga mara kyau, Allah iyaye. Malam don Allah a yi min addu'a, barayi sun sace min motar da take kai yara makaranta. To Allah ya bayyana wannan mota kuma Allah ya mai da alheri. Ne ce Allah ƙara ma da ladan Allah malam ina buƙatar ka sani addu'a da kuma sauran 'yan uwa. Wani aiki da na sa a gaba, to Allah ya sa albarka. Wanda ya ce kuma yana gini shi ma a masa addu'a, Allah ya sa ya ƙarasa ginin cikin nasara ya shiga, Allah ya sa a ƙarasa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.